Za ka iya zuwa ko ina ba fa. Ni ba zuwa ne in cuce ka ba. Matsalar da kake ciki nake so zan ma maganin ta. Amma na ga kana gigiwa. In ba za ka bani haɗin kai ba, zan ajiye ka a nan. Sai na gama aiki na sai ka dawo. Oh, ok, baby ne baka gane ko? Ai ka gane, in na gama komai sai in da same ka. Sai in abu nan ɗinka. Kaga, zauna nan. Zauna. Bar ma dai kawai in ɗauki kayanka. Yawa! Na zama bebe. Sai na dawo. Ba matsala, in kana jin yunwa za ka kama abinci. Sai na dawo.
Tambari na gari, san ki ne marari, kirmi firra haƙoƙi nake ta yin nazari. San kishi ya tsimani, yaran zamani, duk gari na yi nuni, ni me kika bani, kika ni cikin garari. Sansanin in baiwa, mu muke haskawa, sai siyo dubawa, tun da ba ma wawa, sai dai miyo nazari.
Ka gane ni? Dama ina neman ka. Wata yarinya na haɗu da ita mai kyawun gani. Amma ka gane matsalar ne? Wallahi muna haɗuwa da ita, gidansu kawai ta nuna mu. Kawai sai wana ya zo ya datsa lamarin.
So amma yana da kyau a ce tunda ce ka ai sai ka ko ba gaskiya ba. Ka sani fa su manya da abin da suka hange mutane shine ya dace da su.
To me yake hanga mu? Ba wani abu da yake hanga mu. Ni kuma na yi wani ƙudiri, tun da na ce ina son yarinyar nan ba zan sanja ba. Don haka sai na je gidansu, kuma duk ma abin da za a iya faru sai ya faru.
Ko kwanan kai datse ma na abincin gidansa ai ba daɗi ba tana kuma duk abin da yake ma kuma duk yana ba wannan kawai za ka duba.
To menene idan ya ce ma ya daina bani abinci, hanyar Allah ai tana da yawa. Sai in je in nema a wani waje, amma akan yarinyar nan komai ma sai dai ya faru wallahi.
Za ka zurfi a san take.
A gaskiya na yi zurfi gaskiya.
Shikenan, zan iya cewa dai ka dan tsaya kai nazari ka san me ya dace ko ba gaskiya ba.
Amma na yi wani ƙudiri, sai na dinga zuwa gidansu ko da yaushe har sai na same ta, sai mun gama komai da ita. Gaskiya ba zai yiwu ya yi mun haka ba wallahi.
Ni ba zan tafi.
To shikenan. To zaka abu nan? To shikenan, ba matsala, sai mun haɗu.
To, abin da nake so ki fahimta. Na san kina cikin fushi da ni.
Ina jin ka.
Yawwa. To abin da yake faruwa shine akwai wani abu da yake faruwa da ni. Kin san dai ni maraya ne, bani da kowa a garin nan. To wani abu aka yi min tun ina yaro, sai na taso a matsayin bebe. Nake haka mutane su ɗauka bana ji, saboda ina son in gano wani sirri da nake nema dangane da mutane da suka zalunce ni. Kuma yanzu ma in mun gama magana da ke daga nan bana son wani isan cewar ma wai akwai wai magana, akwai baki ina iya magana haka da sauransu. Kin fahimce ni? Amma dai ki sani soyayya ki ce ta sa ni na yi wannan abubuwan. Saboda haka ƙaunar da nake miki ce ta sa na ga lalle gwara in buɗe baki na na zo na gaya miki. Dan kika daina sona ban san inda zan sa kaina ba a garin nan. Ki taimaka ki karɓi soyayyata. Amma ya kika gani? Ba wulaƙanci ne miki ba.
To, na gamsu.
Alhamdulillah. To haka nake so. Na ji daɗin haka. Yanzu soyayyata ta karɓu?
A yanzu soyayya ka ta riga da ta kafa a zuciyata, ba matsala.
Suwaye. Wace ce ta karɓu?
Ina wani.
Wace ce ta karɓu? Ina cikin ɗakin ma. A zuwa ƙofar ɗaki na. Jama'a kaga sabuwar jaraba ta tashi. Ya ke kawo har ƙofar ɗaki, ƙofar ɗakin babanki ana zance. Ko? Kina ta karɓu. To ba ta karɓu ba. Ina. Ina, ina. Kuma da iska ci ba ƙofar, a ƙofar ina cikin ɗaki na ana mazance, ko ta karɓu. To don wanki ba ta karɓu ba, ba ta karɓu ba. Ta ba su. Ka san ƙarshen mutum irin wannan, tsabar masifa da jaraba irin wannan. Kai, kai dan Allah kai dan sarkin mai wani gari ne kai. Na kore ka, na kore ka, ka ki tafiya ko? Ka ki tafiya ko? Yau zan yi ware waki, za ka gane kuskuren ka. Au, au, buhun uba kai. Ka tsaya ka gani ake raga raga, in muka fulla fulla da goron ne cikin kai ga maka. Faffasa maka kai. Ha? Ka kara na sakat. Haba, sai ka ce ni kai nake ɗaya a din ka gallabe ni. Ina rozo nan? Ina laure? Ko ba ki zo nan? Inda kin zama tattare kunduna kina tara min karti barkatai wannan mayataccen na ce da shi kai ya ƙara zuwa gurin ki kashi na gurin gon kika zo nan gon har ma ina kwanci da bakin ciki dan ki cusa min bakin ciki kika ce wai ta karbu to bata karbu ba. Karbu ba. Ka sake zuwa wato ka da gora to zaka sha ƙarfi. Ka raina gora ka sha ƙarfi in ka sake zuwa sai na sa da maka hannunka da dama.